Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja. Suna na Shamsiya Hamza Suleiman, wacce ni ce mai gabatar da shirin a kowane mako kamar yadda aka saba. Shirin Labarina shiri ne da yakan ɗauko batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi labaran rayuwar al'umma, kama daga farin ciki, tausayi, baƙin ciki da dai sauransu. Wani lokacin mukan gayyato muku baƙo ko baƙuwa domin su bayyana mana labarinsu a cikin ɗakinmu na watsa shirye-shirye. Wani lokacin kuma mukan yi tattaki ƙafa da ƙafa domin ziyartar da kuma gani da ido, kuma haska muku labarin da yake tafiya dangane da gurin da muka je. Wani lokacin kuma mukan yi haɗin gwiwa da abokanan aiki domin su turo mana da labaran, duk dai a cikin shirin Labarina, domin ya zame mana izina kuma ya zame mana darasi a zamantakewanmu da kuma rayuwarmu ta yau da kullum. A yau ma mun ɗauko muku labarin wasu bayan Allah marayu waɗanda sanadiyyan ha'ula'in rayuwa ya sa ɗaya daga cikinsu faɗawa ƙaddarar bin maza. Haka zalika ɗayar ita ma uwa ce, amma kuma matashiyar uwa mai ƙarancin shekaru wanda miji ya sake ta sakamakon rashin gata kamar yadda labarin nata ya zo. Kuma suna zaune ne a gidan da iyayensu suka bar musu na gado a jihar Zamfara. Ga dai labarin wa'annan bayan Allah, kamar yadda Hausawa suke cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Da fatan za a gyara zama domin jin halin tausayin da wa'annan bayan Allah suke ciki. Ai kallo lafiya.
Mahaifiyarmu ta rasu.
Mahaifinku fa?
Shi ya fara rasuwa.
Ke abbabba ko kuma dai kuna da wasu yanni?
Ni abbabba.
To ko da sun ka rasu ba su muku aure ba ne, ko kuma dai yanzu haka kuna da mazaje?
A'a, ba mu da mazaje kuma ba su mana aure ba, ni ɗaya.
Biki za su ja mu muje, akwai inda ma ana biki za su sa wasu abubuwa na shaye-shaye. In ma baka taɓa sha ba dai, in dai ka je irin wannan bikin, gaskiya ko baka taɓa sha ba kana iya haɗuwa da waɗanda za su sa maka cikin lemu su baka. Mu haɗa har namiji ya neme mu mu yadda. Ban jin daɗi sosai saboda ni ma ban son in haihuwa in ga sun yi, kuma ko ba haka nan ne ba, ko ɗan ɗan uwanka yayi abu mara kyau ba za ka ji daɗi ba, balle kai kanka jarabawa ce Allah ya ɗoro ma. Da ni da duk masu yi, Ubangiji Allah ka yaye mana ya ba mu abin da za mu yi. Kuma in yanzu na samu hanyar da zan iya samun abin da zan ci, da ikon Allah ba zan ƙara zuwa ko ina ba da niyyar yawon banza. Akwai wanda zai ce bai baka abu ne haka kawai sai an biya mai da buƙata ta sannan niyan. Wani kuma ko don yunwa kana iya zuwa ka biya mai da buƙata ta ka samu abin da ka ci.
Shi ne da damuwa ka kawo irin wannan abubuwan, domin gaskiya yanzu babu maga'isa kamar da ka ganin gidan nan wanda zai taimake su ko da wurin bacci ko da abincinsu ko sutura ko magani, kamar da ka jiya, sai dai in ta samu haka.
Masu kallon mu, labarin waɗannan matasa labari matuƙar tare da hankali, domin kusan an kira mu ne tare da labarta muna halin da suke ciki. Na farko dai su huɗu ne Allah ya ba mahaifansu suwa, wanda bayan sun ɗan fara rayuwa mahaifansu sun karasu, wanda wannan mai hijabi ruwan green ita ababbasu duka duka yanzu haka shekarunta 27. Ita ɗai ce mahaifinta ya aurar da ita. Saura kuma ko da sun ka tashi sun kai aure, to a mahaifansu uwa da uba duk sun rasu, kuma su ne a kowa. Wanda haka ne yasa kuma waɗannan akwai ƙaunar su guda da ba ta nan ne sun ka zo su ma sun kai aure, kasancewar ganin cewa ba su da uwa ba su da uba, mazajen da sun ka aura sun ka ci gaba da walakanta su.
Wanda ta kai ga cewa wata magana kusan ba ta ma faɗuwa a nan, irin yanayin da mazajen su ke ƙoƙarin walaƙanci kai tsaye, ko kuma a ce an sake su da sunan kawai kamar baka da kowa a duniya. Kusan wan babansu shine ya zama jagora gare su wurin aurar da suwa, amma kuma sai dai kash, shi ma ta Allah ta yi tashi wanda ya rasu. Wanda yanzu haka wannan gida suke su gidan babansu ne wanda sun hagara, amma gidan ɗaki ne ɗaya tilo wanda ɗan adam ke iya kwana, kuma ko shi ruwa ke zuba a ɗakin nan suke kwana su huɗu tare da ɗayansu ƙwara uku. Wanda kusan ita wannan mai hijabi ruwan anta, mijinta ba ma ɗan Zamfara ba ne, kusan kuma tun da ya aure ta ta faɗi mana cewa bai iya ciyar da ita kwata-kwata a rayuwa. Daga ɗaya ta yi magana ya ce ya sake ta, kuma shi ke nan ne ta kwasa inata inata ta dawo nan Zamfara, wanda sanadiyar haka har yanzu ba ta ma san inda za ta gan shi ba, ba ta da waya ta ko wani abu a nata. Ita waccan ne a kusan abun labarin ta kusan a ce akwai abu kamar asiri asiri, domin tana zanne mijinta lahiya lau, dare ɗaya tilo ta ji ba ta so ne, ba ta ƙauna ta, har ya kai ga cewa an ka raba su. Bayan an raba su kuma kasancewar ba mai kuma har yanzu da hirar da mun kai ta tabbatar mana cewa har yanzu ita bata san dalilin duniya abin da ya mata ba, amma kuma duniya ba ta iya zama da shi ya. Allah ya jarabce ta, ko in ce saboda yanayin da suke ciki, kuma ga ƙurciya, kasancewa yanzu shekarar ta 5 da rabuwa da mijinta, amma kuma har yanzu shekarar ta 20 duniya, wanda hakan ne ya sa ƙurciya da kuma ba mai kwaɓi ya sa ta fara bin ƙila matan banza da sauran, ko in ce maza, har ya kai ga cewa ƙila sukan iya su bar gari su je su yi kwanaki su dawo. Wanda mun tattauna da ita, za ku ji irin yanayin da take ciki, wanda akan haka ne mai unguwarsu ya kirawo ni, wanda za ku ji zantawa mu da shi ya domin ya koka mana halin masiha da yanayin da waɗannan yara suke ciki, wanda ya kai abincin da za su ci shi ne ma dalilin da ya sa ita guda daga cikin su da ta yi su kurciya har ta faɗa cikin halin da suke ciki, wanda ita da kanta tana faɗin cewa dan ɗaya baya da za ta yi duniya ne ya sa ta shiga cikin wanga yanayin da take ciki, domin duk inda ta buga a taimake ta ba halin da za a taimake ta, sai a ce sai ya amfani da ita, wanda hakan ne yasa har ta kai ta faɗa halin da ta faɗa. Gidan duk wanda zai zo ya ga wannan gida, ga halin da yake ciki, tabbas waɗannan bayan Allah mutane ne wanda ya kamata al'ummar mu su taimaka mawa, wanda musamman abin da ya shahi harkar rashin ita guda daga cikin su ma tana da matsala ga ƙafarta, wanda ta ma je asibiti a mata aiki babu halin abin da za su je asibiti da shi ya. Sannan baya ga haka nan ne akwai matsala ta rashin kila wani abu, shi yasa muka ga cewa akwai buƙatar mu wanga bidiyo mu ɗora muku ko Allah sa ku taimake su da wani abun da ko da jari ne za su riƙa domin kare rayuwarsu da 'ya'yansu daga wannan masiha da suke ciki. Za mu nuna muku irin masiha da halin da ɗakin da suke a rayuwa a cikinsa. Kamar yadda mun ka saba, mun sha ɗoro muku bidiyoyin al'umma waɗanda ke cikin halaye daban-daban, kuna taimaka musu. Don haka duk mai so ya taimaka wa waɗannan bayan Allah zai iya kiran mu ta wannan namba domin sada su da su ba. Lamba ita ce 08069807496, ko kuma mu ce 0069807496, ko kuma wannan asusun ajiya ta banki ta wannan kamfani na Mai Biredi Media Consult, domin taimaka ma waɗannan bayan Allah da suke cikin wani yanayi wanda ya kamata a ce al'ummarmu sun taimake su. A wannan account number kamar haka, a bankin Sterling ne, 0505326844, ko kuma mu ce 0505 32 68 44. Duk wanda ke son tallafa ma waɗannan bayin Allah, ko da jari ne don kare rayuwarsu daga cikin tsaka mai wadda suke ciki, zai iya taimaka masu. Kuma haka muna kira gwamnatin jihar Zamfara na a shigo cikin yanayin waɗannan yara, ko ba komi a su ma 'yan jihar Zamfara ne, a domin tallafa masu a ta yadda rayuwarsu za ta inganta, tare da ganin cewa sun samu wasu mazaje, sun yi aure, sun samu masu tsaya masu. Ga dai cikakken zanta da mun kai da suwa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Safiya Lawali.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 26.
Waɗannan da nake gani kusa gare ki, waɗannan matan guda biyu na zazzanne, ya kuke da su ba?
Ƙannena ne.
A waɗannan yaran wasu uku?
Ɗiyana ne.
A ga ku kusan in ce mai unguwar wannan unguwa ya kira mu domin mu ji labarin ku. Ina mahaifiyarku take?
Mahaifiyarmu ta rasu.
Mahaifinku fa?
Shi ya fara rasuwa.
Ke abbabba ko kuma dai kuna da wasu yanni?
Ni abbabba.
To ko da sun ka rasu ba su muku aure ba ne, ko kuma dai yanzu haka kuna da mazaje?
A'a, ba mu da mazaje kuma ba su mana aure ba, ni ɗaya an kai ma aure, su ba a musu aure ba.
Ko da sun ka rasu. To yanzu an samu ke yanzu kuna tare da mijinki ko dai ya?
A'a, ba ni tare da mijina, mun rabu.
Tun yaushe?
Gaskiya an kai wata 4.
Me ya raba ku da mijinki?
Saboda gidan da muke zanne da shi ya katanga ta faɗi, ya ƙi gyara, da an mai magana ya gyara, shi ne ya ce bai iyawa, shi dai bai iya zama gidan, ya rabu da ni.
Ɗayan ku nawa tare da shi ya?
Ɗayan mu biyu da shi.
Wancan wani can gehen?
Ɗan ƙaunata ne.
Ok, wannan ɗan ɗanta ne ko? A kenan ita ma ta taɓa yin aure?
Eh, ita ma ta taɓa yin aure, hitowa ta yi.
To ita ta faɗi miki dalilin da yasa ta hito?
Eh, to mijin ne bai iya ci da ita.
Ita fa waccan?
Ita wagga ita ma sai a hankali, zaman dai bai yiwu ba.
Idan kin ka ce bai iya ci da ita, to sai a ce to da zama baka da mai ci da kaya, ai guma koya ne kaɗan ya fi ƙila a ce ana ɗan samun mai ciyar da kaya koya ne. Eh?
Eh, gaskiya ne. Bai iya tashi ya biɗi sana'a balle har ya ci da ita. To da ta yi magana sai abu ya zama jidali. Har ya kai ga bugunta har da saki.
Ok, shi yasa sake ta. Ita waccan gudat?
Ita guda ita kuma gaskiya ban san abin da ya raba ta da mijinta ba, amma ya sake ta.
Yanzu an yi
Gaskiya an yi shekara 5.
An yi shekara 5 da sakinta. To yanzu ku ɗaya ka rayuwa a cikin gidan, babu wani namiji tsakani?
Babu shi, kuma sanadin sakin da yan mata shine ta faɗa jarabawa tana yawace yawace.
Kafin mu je ga maganar yawace yawacenta, ya kuke rayuwa a cikin wannan gida?
Gaskiya cikin wanga rayuwa, cikin wanga gidan da muke ciki, kowa shi ka ci da kanshi. Ran da mun ka samu mu ci, in ba mu samu ba kuma mu yi hankuri mu kwana da yunwa.
Subhanallah. Ita waccan kin yi magana akan cewa tun lokacin da sun karamu da mijinta ta yi mi?
Shine sai ta ka yawo saboda babu abin da za ni bata ne.
An ce akwai wata ɗaya wadda bata nan ne.
Bata nan ne, tana ƙauye wurin aikin daji.
Ƙauna ke ce ita ma?
Ƙauna ta ce.
Za ta kai shekara nawa?
Ita iyakarta shekara 17.
Ta yi aure?
Ta yi aure.
To sun rabu da mijin koko da?
Sun rabu da mijin saboda shi da ma mijin ɗan aure sake ne. To kuma irin haka in dai an ka ga baka da gata komi yi maka aka yi. To dama ƙanin babanmu shi a sanadin auren. Shi ya yi tsaye ce sai an yi auren. To yanzu kuma Allah ya mai cikawa.
Kenan yanzu har ƙanin baban kuma ba ku da shi, ba ku da kowa.
Ba mu da shi, ya rasu.
Dama shi ne muke abin ga muka gani kuma Allah ya mai cikawa.
Subhanallah. A ita yanzu haka tana daji wurin ga aiki.
Tana daji wurin ga aiki.
Shekara ta kuma 17.
Shekara ta 17.
Shekarun ki nawa?
20.
An ce kin taɓa yin aure.
Eh, na taɓa aure.
Tun yaushe kin kai auren?
Shekara 5 yanzu.
Kenan tun kina yar shekara 15 kin kai aure.
Eh.
Me ya raba ki da mijinki?
Ko da mun kai aure yana da mata guda, ni attabi. Kuma ko da mun kai aure ina so ne, idan ba auren dole ba ne an kama ni. Amma na aure shi, na fara zama da shi ya shekara guda har da wata 6. Kawai lokaci guda na ji kamar an sami ƙiyayya ta, ban iya zama da shi ya. Sai mun kai faɗa da shi cikin dare. Na yayar baki. Ya ta gaya min maganganu, ina gaya mai maganganu ni. Yana tahiya masallaci da asuba. Na ɗauko akwatina na yiwo nan gidan babana. Ƙaura an kamin aure can, ƙannen innata nan min aure. Amma da mun kai rigima da shi ba can na je ba, kawai ni yo Gusau direct, ban tsaya can inda an kamin aure ba. An ka zo an kai da ni da ƙannen babana da na innata in koma gidan shi in zauna. Na ce ban iya zama da shi. Ni har gobe ban cewa ga dalilin da ya raba ni da mijina, abun da ya min ban san shi ba, amma dai har gobe ban iya zama tare da shi. Kawai ni dai ina zaune da shi ya lahiya lau, amma kawai an sami ƙiyayya ta, har gobe ban son magani nai. Ko ƙaura na je ko inda yake ban bi har gobe. Kawai na haɗu da abokaina na dawo. Tun kafin ya sake ni sai ma kotu mun ka rabu da shi. Alƙali ya ce don me abban iya zama. Na ce kawai dai bani so ne, ban iya zama da shi. An ka je an ka yi hulɗi, an ka biya shi ya sake ni. An ka siyar da kayan ɗakin da ƙannen innata da ƙannen babana sun ka min. An ka ba shi kuɗi na, ya ce sai an biya shi kuɗi na na sadaki da lehe. An ka biya shi. Kawai na dawo ina nan ne ina da abokai, gaskiya suna da yawa. In za a je biki za su ja mu mu je. Akwai inda ma ana biki za su sa wasu abubuwa na shaye-shaye. In ma baka taɓa sha ba dai, in dai ka je irin wannan bikin, gaskiya ko baka taɓa sha ba kana iya haɗuwa da waɗanda za su sa maka cikin lemu su baka. To ni dai ban da wata sana'ar da nika yi, kuma yawon da nika yi Allah ya sani ban gurin ko maƙiyina in ga yana yi ne balle ni, kuma ina jin baƙin ciki, ina kuka kan wanga yawon da nika yi dan Allah ya sani. Dan ban da mai minni, ni ban da mai ci da ni, ban da mai sha da ni. Sai Ubangiji, sai wanda ya ga Allah ya taimaka min. Ko ciwo mutum ka yi, sai dai in wanda cikin maƙwabta haka abokan uwayenmu su za su taimaka muna. Amma ba mu da wani abu wanda muke da ƙarfi gare shi wanda mun ka dogara bayan Ubangiji, ba mu da mai muna komi.
Ranar da kin ka fara dawowa Gusau bayan kun rabu da mijinki, a abokanku inda za ku je, ina kun ka fara zuwa?
Abun nan Janyau ne wurin Gwamnan House. Janyau wurin Gwamnan House. Ana meeting. To abokanmu sun zo za a je biki ina an ka ce Janyau, Janyau Hotel kamu aka yi na abokiyanmu. Ni ranar na fara zuwa haka biki sanadiyar kuma abokaina. Daga nan kullum suna iya shirya a kira ni a ce min in shirya mu je biki, ko can ko ba can ba za a yi meeting. To duk wanda ya je, in mata na zuwa da yawa da gayu, Kuma duk za a wannan haɗuwar dole sai sun siyo kayan shaye-shaye. Har wanda bai sha, in dai kana zaune cikinsu ba ka ma sani an sa cikin abun sha sai ka sha. Kuma wani daga nan ne kawai zai ji rayuwar shaye-shayen ta ba shi sha'awa ko tana burge shi, ko kuma yanayin rayuwa in kai yadda za ka jin damuwa ba irin yadda ba ka yi shaye-shaye ba. Amma ni ko da na yi aure, gaskiya ina yarinya, ina ƙarama sosai an ka min aure.
A su waɗannan kayan shaye-shaye ɗin da kuka sha, ko in ce da ake sa muku ga kayan shaye-shayen da ake sa muku ga wasu kayan sha.
In mun je biki za a sa, har mun ka kai ko ma ba a sa ba, mu muna zuwa mu siye da kanmu.
Ku je da kanku ku sayi sai ku sa ku sha.
Eh.
Kamar da menene da menene?
Kawai shisha ce sai magani, su dai ne gaskiya, ni su ɗai nika sha, kuma can an ka koya min shan su, amma gaskiya yanzu na ma bari, amma na yi shan su kuma na yi zuwa wurin biki, kuma duk bikin da za a gayyace mu in dai na cikin abokai ne dole sai sun siye sun je da su.
Ya maganar tu'ammali da maza?
Gaskiya gwara mu zauna mu ta shaye-shaye da wannan dai gaskiya, don ni gaskiya tsakanin da Allah ni dai zina ba ta dame ni ba. Gaskiya na fi son in je za a kira ni abokaina in zo in yi shaye-shaye, ina iya zuwa, amma namiji na iya kira na kuma in gaya mai ban ma da lokaci, amma gaskiya hulɗa da maza ba sana'a ta bace ba gaskiya haka.
Gaba ɗaya baki ko kuma sai can ba a rasa ba kika yi?
A gaskiya ban hulɗa da maza. Ban hulɗa da maza gaskiya.
To su aka baku kuɗin da kuka yin shaye-shaye ɗin?
Gaskiya mafi akasari in an kira mu za mu je an siyi komi da komi. Muna iya mu zo da su koko mu tsaya mu sha mu taho. Koko ina ma nan cikin gida ko saurayi na hakan ga ko abokaina ana iya kawo ma har gida. Ko a kira ni ina ina a cin ma har bakin gadar ta shiyan mu a kawo man mutum ya wuce. Amma gaskiya ba dai da kuɗi ba hakan ga. Sannan waɗanda ka siyar da su akwai 'yan cikin kiru ɗin da muka biki suna siyarwa. Duk muna ansa gare su.
Duk kuna sha ko? To ke ina kika samun kuɗaɗen da kika ɗawainiyar rayuwarki?
A'a, ni gaskiya ina da samari waɗanda akwai ma wanda hannan yana iya in mama ta ta dafa abinci ya kawo ma har cikin gida. Hannan yana iya kawo man shi. To amma yanayin sabulun wanka ko sabulun wanki in kaya sun yi dauɗa ko mutum na da dai wata lalura, ina da saurayi zan tambaye shi in yana da hali zai gaya min, ko bai da hali gaba ɗaya zai bani abin da Allah ya hore mai. Kuma abinci wani bi har yini ina iya yi ban ci abinci ba. Amma na saba sabida ba yadda zan yi. Ko nan na sha cikin gida ko ban da lahiya ko ciwo, sai in 'yan uwana akwai mai 50 ko 100 a siyo man kunu ko wani abu da magani in sha in kwanta, amma ban da mai ɗaukan man nauyi na gehen abinci, kuma shi ma sai Allah ya hore muka ci.
Gashi kusan kin ce abubuwa sun canza. Kamar wacce irin canzawa?
To canzawa akwai lokacin da in mutum yana jin yunwa bai da abun da zai ci. Wani ma in ka kira shi da niyyar ya taimaka maka ba zai taimaka ma don Allah ba sai don biyan buƙata tai. To shi yasa mutum ba yadda za ya baka da mai baka, kuma ba inda za ka samu gabas da yamma. Shi ka sa mu haɗa Har namiji ya neme mu mu yadda.
To yanzu kina jin daɗin abin da kika yi?
A'a, ban jin daɗi gaskiya.
Idan kin ka ga cewa abin da kike kusan abu ne wanda saɓa ma Allah da manzonsa, kuma da kuma ga ki yarinya ƙarama, ya kike ji?
Ban jin daɗi sosai saboda ni ma ban son in haihuwa in ga sun yi. Kuma ko ba haka nan ne ba, ko ɗan ɗan uwanka yayi abu mara kyau ba za ka ji daɗi ba, balle kai kanka. Jarabawa ce Allah ya ɗoro ma. Da ni da duk masu yi, Ubangiji Allah ka yaye mana, ya ba mu abin da za mu yi. Kuma in yanzu na samu hanyar da zan iya samun abin da zan ci, da ikon Allah ba zan ƙara zuwa ko ina ba da niyyar yawon banza.
Kin taɓa yunƙuri na wani ko kuma ƙila na ki samu wani kasuwanci za ki yi?
Eh, na yi gaskiya.
In kin ka ce su baki kuɗi ki fara kasuwanci, ya suka cewa?
Akwai wanda zai ce bai baka abu ne haka kawai, sai an biya mai da buƙata ta sannan niya. Wani kuma ko don yunwa kana iya zuwa ka biya mai da buƙata ta ka samu abin da ka ci. Ka ga ba ta magana sana'a aka yi ba, tunda kana ta abin da ka ci. Mutum ma bai iya baka abu ne abun da ma za ka ci, balle ga jarin sana'a wadda za ka samu ciki ka samu abin da ka ci ka ruwa ma kanka asiri.
Yanzu kenan kina fata a rayuwa ƙila a ce har ku ɗan samu jarin da za ku ɗaya kasuwanci wanda zai sa ba wani namiji da zai nemi ƙila yin wani abin da bai dace ba da ke ko?
Insha Allahu, in dai Allah ya hore ya ba mu wanda zai taimaka mana, da ikon Allah na bar wagga hanya har abada.
Yanzu a cikin wannan gida, a ina kuke kwana?
A cikin ɗan ɗaki ne ga can ƙarami wanda ko mutum guda matashi ya mashi kaɗan, a cikin shi ne muke kwana mu huɗu da mu da ɗiyanmu.
Ku huɗu dukkan ku kun taɓa aure?
Eh, dukkan mu mun taɓa aure, Allah ya jarabce mu da an sake mu kuma.
Kuma ciki ne kuka kwana?
Kuma ciki ne muka kwana. Yanzu hakan gama cikin shi akwai gehen da yaka ruwa sai mun rarraba. Wani bi ma akwai lokacin na taɓa tashi ruwa duk sun shigan ma ɗan ɗana ta hanci.
Assalamu alaikum, sunana Shehu Abdullahi wanda aka yi sani da Shehu Mai Injin, mai anguwa na Jamɓali wannan ta kusa ga 'yan mangwarora.
Gaya ka gayyato mu a wannan gida.
Na'am.
Me ka ci muku tuwo a ƙwarya a wannan gida?
Abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya kaman halin da rayuwar al'umma ta suke ciki na yanayi, wanda har kamar abin da ka ga na nuna ma wa'annan mutane da annan kaɗan daga cikin abubuwan halin da suke ciki, wanda yau an waye gari ga matan da an ma'aurata ga da yanzu ba su da maza ɗaiɗai har ƙwara huɗu, ba uwa ba uba, wurin zama babu shi, abincin da an ka ci babu shi. Wanda ina zauna in yi nazari da mutane na in ce jama'a, wace hanyoyi za mu bi mu taimaki mutanen nan? To kai kanka kana buƙatar taimako, balle ka taimaki wani. Sai mu ta bin hanyoyi hanyoyi ya za mu bi, har dai muka samu gayyato al'umma cewa to a bi wannan hanya mu zauna, wanda halin da rayuwarsu take ce har an cimma ɗaya daga cikinsu wadda ta faɗa wasu halallaki wanda ba su da daɗi, kuma sanadiyya na talauci da rashi. To kirana ga wannan bidiyo da suka gani da sauransu, wanda duk adda hali ko zarafi na kawo gudunmawa da irin wa'annan mutane zai ci gaba da kawowa domin a ceci rayuwarsu. Wanda ina tunanin ita kanta wadda a cikin irin wannan yanayi, in Allah subhanahu wa ta'ala kawo gudunmawa, kamar za ta bar ko kuma za ta ban ma wannan hanya da take ciki, wanda rashi ne da damuwa ka kawo irin wannan abubuwan. Domin gaskiya yanzu babu maga'isa kamar da ka ganin gidan nan wanda zai taimake su ko da wurin bacci ko da abincinsu ko sutura ko magani kamar da ka jiya, sai dai in ta samu haka in mutum na da hali a wajen an cire ya musu, ya musu. In gari ya waye, mai zuwa daji, mai zuwa talla, haka haka za su tai su gudanar da rayuwarsu, wadda gaskiya abun ni yana damuna kuma yana damun mutanen unguwan nan wasu daga cikinsu, amma kuma dai duk abun ya zama kala guda ne. To a bisa haka da muke yaɗa irin wannan abubuwan don ko Allah zai sa a samu wanda.
To madalla, Allah ya kawo mana sassauci a cikin rayuwarmu ko.
Kuma ya rangwantawa wa'annan bayi, ya kawo musu mafita ta inda ba su taɓa tsammani ba, da su da mu baki ɗaya. Duka-duka ba dan labaran namu sun ƙare ba, sai dai kawai hali na lokaci, kuma a nan za mu naɗe tabarmar shirin namu na wannan mako. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon labarin dangane da halin rayuwar bayan Allah. A madadin sashen shirye-shirye da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja da kuma tallafin abokanan aikina, ni Shamsiya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.